Wane wannan ɗin da duniya ta damu da bidiyonsa ake ta saka ko ina kuma yana ta kuka? Farko dai sunansa Mazin Alhamada, ɗan ƙasar Siriya ne, Syrian activist, ma'ana ɗan gwagwarmaya. Mutuwarsa ba a fi kwana 3 ko 2 ba, amma duniya ta koka akan abin da ya faru da shi. To ga abin da ya faru. A 2011 wata gagarumar zanga-zanga ta ɓarke a ƙasar Siriya, inda Mazin Alhamada yana ɗaya daga cikin jagororin wannan zanga-zanga. Biyo bayan wannan zanga-zanga da ta faru ne an yi asarar rayuka, domin an ce security ƙasar su suka amfani da wani abu mai kama da tear gas suna fesa mutane, kuma allegedly kusan mutum 500 ne suka rasa rayukansu, banda waɗanda aka kama da dai sauransu aka je aka killace su. Takaicen ku labarin nan da a wannan lokacin sai aka kafa Mazin kahon zuƙa, shi ake nema. Ba a kama shi ba sai a 2012, wani lokaci da ya safarar kayan jarirai zai kai kusa da Damascus. Air Force Intelligence, mafi hatsarin security na ƙasar, su suka kama shi. Daga nan sai suka tafi da shi, suka sa shi ya kneel down, suka fara masa tambayoyi. Sun tambaye shi a taƙaice da wannan makami suka yi wannan zanga-zanga, ya ce shi babu wani makami da ya amfani da shi illa kyamara kawai, yana ɗaukan abubuwan da ke faruwa. Inda nan ne suka tilasta ya akan sai ya amsa cewar ya yi amfani da makami mai illa lokacin zanga-zanga, ya ce shi ba bai yi ba. To a wannan lokaci ne suka fara gana masa azaba, azaba kuma ta inna naha. Domin abin da suka fara masa shine suka ɗaga shi sama, suka sake shi ya faɗo. Ya ce yana ji lokacin da ƙasusuwansa na gefen nan haƙarƙarinsa suke karyewa. Bari ku ji.
يطلع فوق ويدمج فوقي، تحس هاي طق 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 طق.
In taƙaice muku, basu bashi iyaka haka ba, suka kifa bayansa, ya kalli sama, cikinsa ya kalli ƙasa. Ofisa ɗaya dinga tsalle yana direwa a kansa da kafafuwansa. Ya ce a wannan lokacin ma ya ci gaba da jin ciwo, ƙasa ƙasusuwansa suna karewa, amma azaba ta hana shi ya fahimci me ke faruwa. Suka ya amsa, ya ce shi ba zai amsa ba abin da suka sa ya amsa. Daga nan ne suka canza masa nau'in azaba, suka kawo injin da ake amfani da shi wurin yi wa ɗan adam azaba. A nan ne fa suka yi amfani da clamp, suka sa masa a gabansa, suka ɗaura masa, suka dinga ɗaurawa. Ya ce ya ji kamar zuciyan shi zai fashe, kuma gaban nashi na namiji kamar ya gutsire ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. In takaicen ku, ba ma iya wannan ba, ƙarshen wulaƙanta sai da suka masa fyaɗe ta baya, sannan kuma suka ci gaba da dukansa. Ya subhanallah. A ƙarshe dai dole sai da ya amsa laifin da bai aikata ba a yanda ya faɗa. Bayan ya shekara 2 a hannunsu, a 2014 suka sako shi. Ya dawo gida Deir Ezzor, sai ta rabba lafiya. Wannan dalilin yasa ya tunanin domin ya tsere cewa rayuwarsa ya tafi Netherlands. A can Netherlands din ma ya ta faɗi tashi don ganin cewar ya shigar da su waɗanda suka yi masa wannan babban lalatar ƙara ga ƙungiyar Human Rights domin a ɗauki mataki a kansu. Amma hakan ya gaza. To a ƙarshen labarin nasa ne aka yi masa wata tambaya cewa to ya kake ji akan waɗanda suka yi maka wannan abu? Shine ya shiru. A ƙarshe sai da ya kuka, sannan ya bada amsa, yake cewa ba zai taɓa daina gwagwarmaya ba har sai ya kai su kotu an bi masa kadinsa.
And how do you feel about the people who did that to you?
في الله بيحسب، في قضاء بيحسب. راح اسعى له لما اجيبهم على المحكمة.
Kai kana ganin bawan Allah nan ka san cewa ya sha matuƙar wahala a rayuwarsa. Duk wannan bayanan fa ya faɗe su ne a 2016 zuwa 17. Ƙasar Siriya ko dama tuni wannan labarin ya koma cikin gida, inda daga bisani gwamnati ta yi abin da ta yi ta janyo hankalinsa ya dawo gida babu komai. To bai dawo sai a 2020. To daga nan ne fa da rasa kenan a airport sai security suka kama shi. Aka wuce da shi mafi hatsarin gidan gyaran hali na ƙasar, wato Sednaya. Ɗaya daga cikin abokinsa, wato Umar, shi ya ɗora daga nan inda labarin nasa ya tsaya. Tun daga ran da aka kama shi ba su ƙara samun labarinsa ba. Kai sun haɗa ma mutane don su je gwamnati ta ba su damar ganinsa, amma abin bai yiwu ba. Sai kuma wannan lokacin da aka wannan zanga-zanga aka tunkubar da gwamnatin, shine aka sa hannu fa duk wanda yake prison a fito da shi. Kazalika kuma duban duniya a prison ma ba a gan shi ba. Sai aka gan shi a cikin asibitin da ke da alaka da wannan magarkamar ta Sednaya, domin yana cikin waɗanda suka mutu bayan an sun adana gawarsa, wanda Allah ne kaɗai san irin azabar da ya sha. To wannan abin shine matuƙar ɗagawa duniya hankali a halin yanzu. Kuma babban fatan shi Mazin shine Siriya ta samu yanci kamar yadda suka samu a yanzu. Gashi an samu yancin amma babu shi. A yanda har yanzu suke ta kuka a ƙasar kenan. Wannan lokacin da aka ɗauko gawan shi ne za a je a birne shi. Kuma duk wannan abin ya faru ne ƙarƙashin jagorancin Bashar al-Assad, wanda a halin yanzu abin da nake gaya muku idan duniya ya koma kan ƙasar Syria. Sannan ana nan ana ta rusa wannan magarkamar ta Sednaya, ana ta bubbuko da wasu mutanen wanda suke a ƙarƙashin ƙasa, an je an yi detaining ɗinsu, ma'ana an tsare su. To babbar tambayar da ya kamata mu ajiye a nan ita ce, shin tsakanin mayaƙan adawa da suka tunkuɓe gwamnatin Bashar al-Assad da kuma family ɗin Bashar al-Assad, wane ne yawa Syria laifi?